Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Biyo bayan kwashe watanni 2 cir da 'yan ɗoriya da al'umma suka yi a jihar Kaduna ƙarƙashin dokan hana hawa babura da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa a jihar. To sai dai kash, a daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da yin rayuwa a ƙarƙashin wannan doka, wasu daga cikin al'umma, musamman masu haya da keke napep ko motoci, kan yi amfani da wannan daman su ƙara ma abin da suke haya da shi kuɗi. To shin yaya al'umma ke ji biyo bayan wannan yawan ƙarin kuɗin abin hawa da ake yi? Mun ji ta bakin al'umma, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Isa. Musamman ni da kai gani ina ma ina da mashin ɗina da na ajiye a gida. Kuma tun lokacin da aka ajiye, a san dole mu bi doka, mun bi dokan kuma, amma su masu keke napep, in za ka je daga wani guri zuwa wani guri, inda ake ɗaukawa ₦50 da, sai ka ji an ce ₦100 ko a ce 70. To kuma kowa ya san cewa ba wai an ƙara kuɗin mai ba ne, amma to mutane, Allah sa dai su gane.
Sunana Malam Arabi Sani. Kullum cikin karawa ma aiki, domin yanayin abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kasantuwar hana hawa wayannan mashina da sa dokar keke napep ya kai ga inda kake zuwa a ₦30 yanzu ya koma ₦70, ₦100, wanda ba mai bane ya tashi, ba wani abu bane ya tashi. So gaskiya wayannan abubuwan suna taɓa rayukan mutane kuma suna jefa mutane cikin kunci. Ko da wajen masu mota su ma, sai kaga inda ake kaiwa ₦50 sai kaga ya koma ₦100, kuma ba tare da wani abu bane ya karu ko da ƙwaya ɗaya. So gaskiya wannan abubuwan su ma ba su da daɗin ji, ba su da daɗin gani, kuma mutane suna cikin kunci ƙwarai da gaske.
Ko dai suna na Faisal, amma mai inkiya Kurata. Dakile abubuwa, musamman ma na abin hawan da ya danganci mashin, to gaskiya tsakani da Allah da Annabi an ɗan shiga wani gumurzu, don saboda yanzu tsakani da Allah da Annabi abin hawa ya kai yanda ya kai a wannan jiha tamu ta Kaduna. Yawwa, musamman ma idan aka ce ma abin hawa na keke napep. To mai keke napep da zaka ga inda za a ɗan sauke ka bai wuce a ɗan ansa ₦50 ba ko ₦30. To yanzu ma kuɗin ma ya ninka haka, sakamakon su ma suna tutiya an hana mashina yawo, su ne yanzu su ne da gari. Yawwa.
Amma yaya kake ganin ɓangaren ku samari? Wasu na cewa wato tunda aka hana hawa abun hawan nan fa ba a zuwa taɗi da yamma. Yaya kai ka dan leka?
A'a, gaskiya ni ma na ɗan kwana biyu gaskiya kafin in zagaya, tunda yanzu gaskiya taɗin yanzu ya koma a waya, saboda idan yanzu ka je waje kana Allah Allah kar ƙarfe ma 6 ta ma a wannan wajen. In dai ƙarfe 6 ta yi, to insha Allah masu keke napep to zaka fuskanci wulakanci irin nasu.
A wani ɓangaren kuma, wannan ya budurwar bayan ta koka akan yadda farashin ababen hawan ke tashi, sannan ta sake yin korafi akan yadda samari ba sa zuwa taɗi ta sanadiyan wannan dokar. Ga dai yadda zanta tamu da 'yar budurwa ta kasance.
Maryam Muhammad. Gaskiya suna karawa ba laifi. Da yanzu da ba mashin ɗin nan kwata-kwata, gaskiya wallahi abin yayi tsada da yawa. Idan zaka taho nan fa ka kashe kusan 150. A da kuma ai ba haka yake ba. Komai sun kakkara shi gaba.
Bari mu taba wani ɓangaren. A matsayin ki na 'yar budurwa, an ce yawancin ku daga cikin 'yan mata fa samari ma ba sa zuwa taɗi a sakamakon rashin abin hawan nan. Yaya kike ganin gaskiya?
Wallahi gaskiya ne.
Da gaske ne?
Na rantse da Allah gaskiya ne, duk ni wallahi ko. Kafin gashi ma yanzu ko. Tun da aka wannan aka rufa aka hana masu mashina, so biyu muka haɗu.
So biyu kacal?
Wallahi.
To kina ganin abun kuma ya taba ku kenan?
Wallahi sosai ma, musamman ni.
Allah sarki. To kina ganin idan aka ce an saki dokan nan zai ci gaba da zuwa?
Zai ci gaba ma sosai, kusan kullum ma.
Haka shi ma Ahmad Gata ɗaya ne daga cikin mai sana'an gyaran kujerun mashin. Bayan kokawansa akan yadda farashin ababen hawa ke tashi, sannan ya yi korafi akan matsalolin da suka shiga ta sanadiyan wannan doka da aka kafa.
Wato wannan doka da ainihin gwamnati ta sa yau kusan kwana 70 kenan da sa wannan doka. To alhamdulillahi, mu mun tabbata kuma mun imani ba haka kawai gwamnati ta kirkiri wannan doka ta sa ba. Akwai masu gyaran siddi irin, sannan akwai kanikawa, akwai masu fenti, akwai masu sayar da part din, akwai irin masu faci da yawa iri irin su. Wa'annan suna nan wallahi sun koma Abdullahi, ba sa sana'a komai sai yawon Abin da zai baka mamaki, wancan lokacin akwai yara wanda sun addabi iyayensu, iyayensu sun dage da addu'a, ana zuwa suna ba da sadaka, ana masa addu'a akan 'ya'yansu, akan Allah ya shiri 'ya'yansu. Allah ya shiri 'ya'yansu, sun ɗauko 'ya'yan nan sun kai wajen sana'an mashina, wajen masu siddi irin mu, wajen kanikawa, wajen masu faci. Yaran Allah ya sa sun shiryu, sun zo suna 'yan sana'o'insu, suna ɗan yaro idan ya samu 'yan 1000nsa zai raba biyu, ya je ci indomin 500, sannan ya kai ma tsohuwarsa 500. Yau an ce an hana su wannan. Yaran nan muna da masaniya duk sun gudu sun koma Lagos. Yanzu wani tarbiyya za su je su koyo a Lagos? Ba sa sana'an komai. Yanzu an ce an saki dokar nan za su dawo, kuma sana'ar da suke yi ya guje su. Me kake nufi za su yi?
To yanzu wani kira za ka yi ma al'umma, duba da cewa da yawa muna ƙara haifar mu da kanmu matsaloli? Yanzu muka gama magana akan masu ƙara kuɗin abin hawa da sauransu.
Eh to, kiran da zan ma daga gwamnati har al'umma har ni karan kaina, ya kamata mu tausaya ma junanmu. Gaskiyan magana, idan Allah ya baka dama, kakkai amfani, kakkai tunanin wannan abu. A'a, Allah ya jaraba ka ne ya ga yaya za ka yi.
To da fatan dai al'umma kowa zai gyara. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.